Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ta shirye-shiryen gudanar da gagarumin zanga-zanga a Najeriya sakamakon matsin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a Najeriya, wanda ake fama da rashin zaman lafiya musamman a arewacin Najeriya na su kidnapping, sace-sacen mutane da sauran abubuwa da ake fama da su a arewacin Najeriya, da kuma wannan tsadar rayuwa da ta yi katutu kullum ƙara gaba take a Najeriya, wanda ake shirin yin wannan zanga-zanga da wasu daga cikin malaman addinin Musulunci suka fito suke cewa lalle yin wannan zanga-zangan haramun ne a Musulunci, bai dace ba, inda suke ba da hujjojinsu. A yanzu haka shahararren matashin malamin addinin Musuluncin nan, Malam ɗan Malam, wato Sayyadi Naziru Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ya fito ya bayyana wa duniya cewa lallai fa yin zanga-zanga wajibi ne a addinin Musulunci, matuƙar za a yi yaƙi da zaluncin da wasu daga cikin shugabanni za a yi yaƙi da zaluncin da shugabanni suke yi. Sayyadi Naziru ya kawo hujjojinsa inda yake tabbatar da cewa wannan zanga-zanga ba haramun ba ce ba, ya halatta, tare da hujjojin da ya kawo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani mai girma. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu da Sayyadi Naziru don a ji cikakkun hujjojin da ya bayar da ya tabbatar da cewa yin zanga-zangan nan ya halatta. A yi sauraro da kallo lafiya.
Menene hukuncin zanga-zanga ne wai a Musulunci? Hukuncin zanga-zanga a Musulunci, wajibi ne a yi zanga-zanga. Domin ma'anan zanga-zanga shine ka fito ka yi Allah wadai da zalunci da ake yi maka, musamman wanda hukumomi suke yi. Saboda kowa yana shan wahala a ƙasa, amma hukumomi ba sa shan wahala. Duk wani wanda ka sanna kan wani makami bai san ana wahala ba. Duk biliyoyin kuɗin yana hannunsu ne. Don haka wayanda ake zalunta su kaɗai ne suke jin raɗaɗi, kuma su ne za su fito su yi Allah wadai da wannan abu da ake ciki don a nemi hanyoyin gyarawa. In ya gagara ma za su iya ma su nemi a juya gwamnatin saboda a fita daga wannan wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithi yana cewa innan nasa idza ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka Allahu an ya'ummahum bi azabin min indi. In mutane suka ga azzalumi na zalunci ba su kama hannayen shi suka hana shi ba, to Allah ya kusa ya aiko da azaba ya mamaye kowa. Don haka yanzu idan aka ƙi fita an yi laifi, saboda ana zaluncin an yi shiru. Yin shiru ana zalunci ma laifi ne. Wayanda kuma suke ganin sun fitan za a je a mutu, a sha wuya, a yi asarar rayuka. To ai yanzu ma da aka zauna din ana mutuwa da yunwa, ga kidnappers, ga rashin tsaro, ga wahalhalu. To gara ka fita ka mutu wajen nemo 'yancinka akan ka mutu cikin ƙasƙanci. Sannan dukkan tarihin duniya da ka sani, ba a taɓa fita neman wani abu mai tsada mai kima ba tare da an yi asarar rayuka, an jijji ciwo, an sha wahala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka rayuwar shi revolution ne. Ya zo ne ya hana zalunci a duniya, ya tabbatar da adalci, amma ka kalli yadda aka yi asarar rayuka. Ka kalli yaƙin Mu'ta, ka kalli yaƙin Uhudu, a Badar ma akwai wanda aka kashe, duk da mu muka yi nasara. Kuma sai da ya ciniki da sahabban na ya ce musu inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Yayi ciniki da su ya ce zai sayi, Allah ya yi ciniki da sahabbai ya ce zai sayi rayukansu ya biya su da aljanna. Dan haka sai da aka yi asaran sahabbai da yawa kafin sallah ya iso mu. Dan haka kullum sai an samu sacrifice, wasu su mutu don wasu su tsira. Wayanda suke kawo ƙasashen da aka yi revolution ba a yi nasara ba, suna ganin akwai matsaloli bayan an yi revolution din, kamar Libya, kamar Iraki da sauransu. Suna cewa an yi asarar rayuka, an yi waye-waye.
To me yasa kuma ba sa kawo wasu wajaje da aka yi revolution abubuwa suka gyaru? Kaman revolution ɗin Rasha na 1917, Bolshevik da aka yi, sauran Bolsheviya. Ina sauran da aka yi na Iran wanda ta yi nasara? Ina sauyi da aka yi aka kawo a China? Ina sauyi da aka yi a ƙasashe da yawa wanda an yi asarar rayukan, amma daga ƙarshe kuma sun zama sun fi kowa jin daɗi a duniya? To me yasa kuke kawo misali a inda aka gaza, abun ba a ji daɗin shi ba, kuka manta da inda kuma abun an yi shi ya yi kyau? Kuma dama waye ne ya ce muku in mutum ya fita neman haƙƙin shi abun cikin sauƙi ake samu? Ai ba a samun shi da sauƙi. Ita kanta dimokuraɗiyyan kafin ta samu gindin zama a ƙasan Turawan da muke kwaikwaya, sai da aka yi kashe-kashe, aka zubar da jini. Duk wanda ya karanta tarihin dimokuraɗiyya ya san da wannan. So babu abun da za ka fita nema na haƙƙi ka ce wai babu mutuwa, babu zubar da jini. Don haka fita ba laifi ba ne. Allah da kanshi ya faɗi hadisul Qudus yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ku bayina, na haramta muku na haramta wa kaina zalunci, kuma ni ma na haramta zalunci tsakaninku da juna, kar ku yi zalunci. Don haka dole ne matasa, musamman matasa talakawa, mu ne muke jin wannan raɗaɗin. Masu gwamnati a hannunsu ba sa ji, 'yan kasuwa ba sa ji, wasu cikin masu iko kala-kala, kowane irin iko ba sa ji. Dole talakawa ne kawai ke ji. Wannan ne hanyar da mutum zai fito ya nuna Allah wadai, kuma bai saba doka ba. Dokan ƙasa ta yadda, dokokin duniya duka sun yadda da revolution in an dai bi ka'ida. Polisawa ma da kansu za su sauko su ba ku kariya saboda kar a samu barna. Sai dai ga shawarwari nan wanda zai sa abun ya yi nasara, shine a tsara shi da kyau, domin kada a turo 'yan daba ko 'yan shaye-shaye su zo da makami, su zo su yi ta sata, suna fasa shaguna da transformer, suna saran mutane, a tada hayaniya wanda gwamnati za ta sa tear gas ta kori mutane, shikenan buƙata bata biya ba kenan. To dole a yi tsarin da wani ɓata gari ba zai shiga ba. In ba haka ba za a biya su su zo su ɓata abun. Yadda za a yi kuma shine muna da local government 774 a Najeriya. Da haka duk jihar da za su fito a cikin jihohi 36 da bakwai har da Abuja, a samu mutum ko da mutum 20-20 ne daga kowane local government, a ce kowansu ya kawo mutum 100 ko mutum 200. To waɗannan adadin idan aka tara su, kowa za a ba shi lamba, kowa ya san waye ya ba wa namba. Su shugabannin mutum 20 a local government ɗin, kowa ya kawo mutum goma goma misali, kowa sai a ba shi namba. In aka baka namba, to an san ba wani bare ba ne, kana cikin tsarin. Kuma kowa in za a ba shi namba sai an tabbatar da ba a ga alaman wani makami tare da shi ba ko wani alamun hayaniya, ya zamo dai an san su waye za su yi. To wannan ne zai sa a yi nasara, amma in ba haka ba za a zo ne a ɓata, ƙarshe kuma a watse a banza. Muna fatan nasara, muna fatan kuma Allah ya kawo gyara a wannan ƙasa. Salamu alaikum.
To alhamdulillah ‘yan uwa, matashin malamin addinin musulunci kuma malam ɗan malam kenan, wato Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahir Usman Bauchi kenan, a yayin da ya fito ya ƙarfafi wannan zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a Najeriya, duba da matsin rayuwa da abubuwa da suke faruwa na rashin zaman lafiya a Najeriya, da ya bayyana wa duniya lallai wannan zanga-zanga ya halatta a addinin musulunci, ya halatta a yi zanga-zanga matuƙar za a yi yaƙi da zaluncin da shugabanni suke yi ne. Da wannan za mu ce martani ne, raddi ne ga wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa a yi wannan yin zanga-zanga haramun ne, kada a yi wannan zanga-zanga da sauran hujjojin da suka bayar. An ji dai ya ce Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahir Usman Bauchi ya kawo hujjoji tare da kafa hujja da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran hujjoji da ya bayar na halaccin wannan zanga-zanga da za a yi da sauransu. To fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya kawo ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya, ya kawo mana ƙarshen wannan tsadar rayuwa da matsin rayuwa da rashin lafiya da ake fama da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa na arewacin Najeriya. Amin. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halinmu ba, don sunayenka tsarkaka ya Allah, don girman annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka kawo wa Najeriya ɗauki akan halin da take ciki. Amin. Duk ƙasashen musulmin da suke cikin wani hali na damuwa, ya rabbal alamin, Allah ka yaye musu, ka kawo musu sauƙi, ka yaye musu. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.